Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da lokaci, ‘yan uwa. Ina son ɗan yi takaitaccen wannan bidiyo ne a ɗan wannan daidai wannan lokaci game da saƙo da na yi a wajen karatu jiya game da mas'alar zaman lafiya. Zaman lafiya. So idan muka duba zaman lafiya da ake magana, da 'yan Tatsine ke magana cewa wai suna so a zauna lafiya ne a duniyar Najeriya. To muna fata ba wani mai hankali da baya son zama lafiya. Asali akwai abin da Bahaushe ke cewa wai zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Barka da lokaci, ‘yan uwa. To amma zaman lafiyan nan suna ya tara. Suna ya tara. Mu dai ba za mu fasa bayyana gaskiyan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce mu bayyana ba. So, in interfaith irin su Sheikh Nuru Khalid da irin su Ɗan Tatsine Masussuka da ire-irensu sun wa zaman lafiya mu ko da ke zan ce ba wai sun mata mummunan fahimta ba ne, da gangan ne. Da gangan ne. Eh, da gangan ne. Wato magana ce ta gaskiya ko kuma suke amfani da ita domin su cimma burinsu. Amma ba wani musulmi ko mai hankali da bai ce ba zai ce ba ya son zama lafiya. Don misali, inda ba zaman lafiya, hatta wannan life ɗin ba zai yiwu ba. Shi kanshi wannan abin da yake yi na karatuka na zage-zage ba zai yi ba. Amma mun san manufansa shine ya amfani da burinsa ya wargaza Najeriya. Amma idan na fahimci cewa tsakanin Katsina da jihar Filato, wani jiha ce tafi buƙatar zama lafiya a yau? Za mu ce Katsina. Amma me ya hana Masussuka shiga sha'anin issue na bandit irin yadda wasu malaman ke shiga? Kai magana ma mai kyau baya yi a kanta. Kai addu'a ma ya ce a ce yau gashi yana karatu yana addu'a wa jiharsa ta zauna lafiya bai cika yi ba. So ina ga kaman Katsina ta fi buƙatan taron zaman lafiya fiye da Jos a yau. Saboda Katsina ta fi zama victim game da matsalar kuma me wato masu magana suna cewa charity begin at home. Ana farawa ne daga gida. Kuma ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Allah ya tashi umarni cewa yayi ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika, kaga wa'azin an fara daga gida ne. So kaga idan misali zaman lafiya Masussuka yake so ya wanzar, to ya fara wanzar da ita a jihar Katsina saboda tana fama da matsalar tsaro, harin yan bindiga. Baya cikin baya ba da gudunmawa wajen ganin jiharsa ta zauna lafiya, sai ma ƙarin tashin tashina da yake ƙara haifarwa da ƙarin rikici da ƙara rabawa gwamnati hankali. Dan misali yanzu jihar Katsina ta mun sani ta yi focusing kan matsalar tsaro ne kawai. To sai ga wannan ɗan Tatsinen ya bayyana da maganganu na hayaniya da har ta kai matakin da ana neman jihar gwamna ya sa baki game da yadda za a zauna lafiya, da yadda ya zo ya hargitsa ƙasar, ya kawo tashin tashina, ya haifar da cin mutunci da juna da sauransu. So ina ga kafin ka tafi can jihar Filato, so ya kamata a ce ka fara daga Katsina, a zauna lafiya a jihar Katsina. 'Yan bindiga suna kai hare-hare, sun kori, sun tashi ƙauyuka da yawa. Amma wannan bai dame ka ba. Ni ina ga tunda nake bin karatun Ɗan Tatsine Masussuka, wallahi tallahi ban taɓa haɗuwa da bidiyonsa da ya addu'a ko ya magana game da zaman lafiya ba in ba so ɗaya ba. So ɗaya ne na ga bidiyonsa yana magana game da zaman lafiya, game da cewa 'yan bindiga sun yana magana game da Allah ya kawo zaman lafiya game da ta'addancin da 'yan bindiga ke yi. So amma banda wannan ban taɓa haɗuwa da wani bidiyon shi da ya damu da halin da jiharsa har ta Dutsen ma ɗin, hatta Dutsen ma ɗin, hatta Dutsen ma.
Yana cikin victim na hare-haren 'yan bindiga. Sannan zaman lafiya da kake magana, zaman lafiya ba zai yiwu ba idan ana zaluntan wasu ɓangare ka ce kuma a zauna lafiya, ba zai yiwu ba. Misali, Kiristoci suna tara hanya su kashe musulmi, amma ba a taɓa samun musulmi su tara hanya su kashe Kirista ba. So kaga idan kana son batun maganar zaman lafiya, abin da ya kamata kai sai kai adalcin ƙoƙarin hana su yin wannan aikin. Baka kai gwamnati son zama lafiya ba, but amma gwamnati ta san inda matsalar take. Yau da zaka zauna jami'an tsaro ɗaya, biyu, uku su faɗa maka me matsalar Najeriya, sai sun kawo maka matsalar Kiristoci suna daga ciki. To saboda haka abin da muke faɗa shine zaman lafiya suna ya tara. Yadda ka fahimci zama lafiya daban, yadda masu hankali suka fahimta daban. Kai naka zaman lafiya na business ne, shine ƙoƙarin ka tattaro Kiristoci su yaƙi musulmai na gaskiya masu aiki da Kur'ani da hadisi da gaske. Shine yayin da ya ga 'yan ɗariƙa sun fara zame mishi, duk da ya kwasa na kwasa, ya kwashi na kwasha gaskiya, dan yanzu za ga daga kaga ɗan ɗariƙa so kaga masussuka wajen ƙoƙarin taimakonsa, wai yana yaƙan maƙiya annabi. Wato wala idan kuna tayan za ku yaƙi sunna a ƙasar nan, ba ku yi makara ba za ku iya ba. Tausayi kuke ba mu. Kun san me? Saboda za ka ƙarar da rayuwanka ne akan abin da ba zai yiwu ba. Shi yasa yana daga cikin tactics ɗin ɗan Tatsine Masussuka shine ƙoƙarin me? Ƙoƙarin gujewa duk wani zama da za a yi da shi a ce ya kawo hujja. Saboda ya san cewa idan aka yi zama ya kawo hujja, daga ranan duk wani abin da yake takama da shi ya ƙare. So alhamdulillah, zama lafiya shine kowane ɓangare su wa juna adalci. Zama lafiya shine masu zalunci su bar zalunci. Zama lafiya shine masu tara hanya suna kashe musulmi su bari. Zama lafiya shine a ɗauki wato shugabanci a bawa musulmai a Jos. Yawa, amma mutumin da bai iya samar da zaman lafiya a jihar sa bai shi zai iya samar da zaman lafiya a jihar Plateau? To saboda haka batun maganar ritaya nan ta tabbata akan ɗan Tatsine. Ritaya dai ta tabbata akan ɗan Tatsine. Saboda me? In ba dan ritaya ta tabbata, me ya kai ka coci? Kana neman taimakon ko da girman san Kirista ne kai, amma lokaci zai nuna. Mun san cewa kana addinin Kiristanci ne, but amma ka sifanta da sifa ne ta musulmai domin ka yaudari musulmai. So dama kuma wanda Allah subhanahu wata'ala ya nufin batar da shi, dole zai bi wannan ɗan Tatsina. A taƙaice mu ba mu buƙatar wani dogon jawabi, kawai muna faɗa cewa zama lafiya suna ya tara. Yadda ka fahimci zama lafiya daban ne da masu hankali suka fahimta. Wayanda suka san suke da hankali, ka daina biya wa 'yan comment. 'Yan comment ba su ba ne judges. Abin wanda suke judging shine wanda ke kallo, masu hankali sun san me kake yi. Domin idan kana magana akwai wanda ya fi ka wayo, akwai wanda ya fi ka hankali, akwai wanda ya fi ka ilimi, akwai wanda ya fi ka shekaru. Duka kowa yana kallon abin a mahanga, amma kar ka biye wawaye. Domin su wawaye ba sa iya fahimtar gaba ko baya. So a taƙaice zama lafiyan da ake magana, muna fatan Allah ya kama shi a Najeriya. Amma fa zama lafiya ba zai yi misali ka zo ka ce yanzu misali wanda aka kashe musu iyaye, wanda aka tattare ƴan uwansu, wanda aka kashe musu ƴan uwa hanyar nan da suka dawo maulidi, ba fa za su fahimci wannan zama lafiyar da wannan ɗan Tatsine yake kira akai ba. Wanda aka tare masu ɗaurin auren nan, aka tare su a hanya, aka kashe na kashewa, sun zo ɗaurin aure a Zaria, ba fa za su fahimci wannan zama lafiyar da ɗan Tatsine yake nema ya kawo fa. Saboda me? Sun san victim ne su cewa arnan Jos arni. Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi millatahum. Ina zuwa asa tattabi millatahum. Yahuda da nasara ba za su taɓa yarda da kai ba sai ka bi tafarkin su. Allah ya ce wato idan kaga sun ka sun yarda da kai, to ka zama ka bi tafarkin su. Idan muka duba ayoyi da dama sun tabbatar mana da batun magana cewa wa'innan mutanen, ha Allah ya ce ha antum ula'i tuhibbunahum wala yuhibbunakum. Kuna son su, eh jira ne kashi buɗe mishi ya shiga ya fara. Ka ci gaba kawai, shiga kawai ka daga fara buɗe mai ku shiga. Eh, kuna son su, Allah ya ce, amma ba za su so ku ba. Ku kuna son su, Allah ya ce abadan. Kaga kenan tsakanin ɗan Tatsine Masussuka da Allah waye gaskiya waye ƙarya? Dole Allah ne ya gaskiya, ɗan Tatsine ya ƙarya. Allah ya ce har abada wa'annan Kiristocin da Yahuda ba za su so ku ba. Ko mai Allah ya ce wa tu'minuna bil kitabi kulli.
Allah ya ce qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukfi suduruhum akbar. Ƙiyayya da gaba da tsana ya bayyana a bakunansu akan musulmi. Allah ya ce abin da rayukansu yake, abin da kuma yake cikin ransu na ƙin musulmi ya fi girma. Ma'ana in kaga sun bayyana maka ƙiyayya a baki kashi 1, to ka sani akwai kashi 100 99 da suka ɓoye na ƙinka. To wannan shine abin da muke magana. In dai zaman lafiya irin na wannan ɗan tatsinan ne da ya kawo ta yake cewa ita ce zama lafiya, Allah ya tsine ma wannan zama lafiya da ka kawo. Kuma in dai wannan shine zama lafiya, Allah muke roƙo ya nuna maka irin wannan zaman lafiyan da kake da'awa a cikin danginka, a cikin iyalanka, na tare musulmai a kashi a hanyar Jos. In dai har abin da kake da'awa shine zama lafiya, Ubangiji muna roƙon Allah ka amshi addu'ar nan, ka nuna ma wannan mutumin zama lafiyan da yake da'awa a ransa cewa ita ce zama lafiya da yake da'awa. Allah ka nuna maka wannan, ka nuna wannan zaman lafiyan a cikin iyalansa, ka nuna wannan zaman lafiyan a karan kansa. Daga nan sai ka fahimci su waye kafirin Najeriya da da'awa da kake mun. Akwai kafirai masu son zama lafiya, muna tare da su nan, duk makwabtanmu suna nan, ba wanda ke zagin kowa. Amma kai da kake zauna ka zauna ba za ka san me ake cewa zama lafiya ba, sai ka je Jos ka zauna, kai gida a wajen ka zauna, ran da fitina ta tashi maga za su baka. Sannan ku da kuke goyon bayan sa kuke tunanin cewa kamar yana kan gaskiya, ran da aka tare ka aka za a sa ma taya a hanyar da suka ce kai mabiyin masu suka ne, magani za su ƙyale ka ko Dahiru Bauchi ko da ka ce kai dan dariƙa ne. A'a, yan zala ne ba sa son zama lafiya, ko su za ku kashe, mu gani ko za su baka. To wannan shine Allah ta'ala muke so mu muke roƙo ya samu dace. Wannan dai dan takaitaccen jawabi ne. Kun san ba mu da lokacin da za mu bata kan wannan mutanen. Kun san yanzu ma ya daina trending, ya daina trending saboda mutane da yawa sun gano shi. Da dama na ga mutane sun yi rubuce-rubuce, wallahi da wallahi tunda aka yi batun makamar muƙabala na sa ga mutumin nan na gudu, sa gane cewa bai taki gaskiya ba. To dama mun sani tun kafin a yi zama muƙabala wannan, iya ko iya wannan aka tsaya ba a yi zama muƙabala da mana san mun ci nasara. Me nasarar da muka ci shine an haska wa duniya cewa bai taki gaskiya ba, dan da ya taki gaskiya da ya amsa, saboda gwamnati ne ta ce a zo a yi. To saboda haka wannan ba wata matsala ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya kuma amfanar da mu, ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Duk wanda baya son zama lafiya tsakanin mu da duk wanda suke da'awan zaman lafiya tsakanin Allah kai wulaƙanta shi kai masa, Allah ta'ala ka nuna aya a kansa. Duk wanda baya son zama lafiya tsakanin mu da ku, Allah ta'ala muke roƙo, Allah ta'ala muke roƙo kai maganin sa. Ko shakka babu Allah shine shaida muna son zama lafiya a Najeriya, muna kuma addu'a dare da rana mun yi sallah Allah ya ba mu zama lafiya. Amma fa mu ba za mu taɓa yarda mu haɗa kai da wanda su ba sa son zama lafiya. Duk mutumin da bai son zama lafiya har abada ba mu bashi. Mutumin da ya kashe mana ƴan uwa, suka kashe musulmi, kullun zagin musulunci suke, kullun gaba su da kiyansu aka musu, wannan har abada Allah bai ce za su zauna lafiya da mu. Kuma mu mun yarda da maganar Allah cewa ba sa son mu ko ba za su so mu ba. Allah ya ce da gaske ba za su so ku ba har abada. Allah ya ce la tattakizul Yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya ba'd. Kar ku riƙe Yahuda da nasara a matsayin masoya. Allah ya ce maƙiya, wato su masoyan junansu ne. Allah ya ce amma su maƙiyanku ne. Saboda haka duk yadda mutum zai je ya fassara, ya fassara, mun sani dai dole ka saurare mu, kuma dole ka ji gaskiyar da za mu faɗa maka. Yawa sai dai kai uwar she kunnan uwar shegu, amma mun san gaskiyar da muka faɗa dole sai ka ji ta. Kuma dole ya zama hujja akan ka ranar kiyama. Allah ta'ala ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.